أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda muke karanto bayani akan abin da ya shahi tarihin magabata. A yau insha Allahu za mu tashi a darasi na shidda kenan a cikin wannan littafi namu mai bayani akan tarihin sahabba Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. ‘Yan uwa, barkanmu da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lahiya. Muna yi ma ‘yan uwa fatan alheri da fatan Allah karɓa mana ibadodinmu da ayyukanmu, ya gafarta mana, ya gafarta ma uwayenmu da malumanmu da dukkanin ‘yan uwa musulmi. Wannan wata da muke ciki mai tarin albarka, muna fata Allah ya sanya mu a cikin bayu wanda za a ɗewata su daga wuta zuwa aljanna. Allah ya karɓi ayyukanmu da ibadodinmu gaba ɗai, ya biya mana buƙatocinmu duniya da lahira. Wanda ba su da lahiya, Allah ba su lahiya, masu lahiya Allah ƙara musu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu, ya musu rahama, ya gafarta musu. Mu da muke raye, idan tamu ta zo, Allah mana cika da imani, ya mana kyakkyawan ƙarshe. Muna yi ma kowa fatan alheri. A yau dai za mu ci gaba a darasinmu na jiya kawai da muka yi bayani. Muna darasi na biyar a jiya. Mun ɗauko ƙarshen maganarmu inda wato Abdurrahman ya yi tambaya da dangance da abin da ya kasance tsakanin Annabi da sahabin shi mai yi mishi hidima, wato shine Anas ɗan Malik. Mun ji da yadda bayani ya kaya a darasinmu na biyar, yadda wato Anas ɗan Malik ya fara hidima a gidan Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato lokacin da mamashi ta kai shi domin ya yi ma Annabi hidima kenan. Wato mun ji dai abin da ya gudana a wancan bayani. A yau za mu ci gaba a cikin wannan bayani na gaba, mu ji menene kuma wato za mu ji a yau kenan insha Allah. Muka ce Abdurrahman ya tambaya bayan Malam Ismail ya sanar da su cewa wato Anas ya yi hidima a gida Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, tsawon shekara 10. Sannan ya fara hidima a gidan yana ɗan shekara 10. Muka ce ya shekara 10 tare da Annabi kenan, har sai lokacin da Annabi wato ya rasu. Sannan ne Anas ɗan Malik ya ci gaba da rayuwar shi a matsayin wanda yanzu wato baya hidima, domin wanda yake ma hidima kuma ya koma ga mahalicin shi. To sai Abdullahi koko Abdurrahman, daga cikin ɗaliban da Malam yake ba wannan labari, sai ya tambaya ya ce menene ya kasance tsakanin wato mai yin hidima shine Anas ɗan Malik da wanda ake yi ma hidima shine Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi? Ya labari ya kasance a tsakanin su? Me ya wanzu? Yaya ne suka kasance kenan? Shine sai Malam yake cewa a bayanin namu na shidda kenan a yau: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amma bayan haka, muna cikin bayani akan tarihin babban sahabin nan, wato mai suna Anas ɗan Malik, mutanen Madina, wanda yana daga cikin mutanen Madina kenan, kamar yadda muka ji shi Anas ɗan Malik da mamashi Ummu Sulaim, wato su asali 'yan mutanen Madina ne, 'yan garin Madina kenan. Bayan Annabi ya hijira koma wato Madina ne suka haɗu da shi, kuma har wato Anas ya kasance mai mishi hidima lokacin da mamashi ta kawo shi don ya kasance yana yi ma Annabi hidima kenan. To Anas yana cikin mutanen Madina. Shine sai Malam ya ce to mun je bayani da abin da ya faru a jiya, a yau kuma muna nan ci gaba akan bayanin Anas dan Malik, wanda sahabi ne mai girma, mai matsayi, mai daraja, wato ya samu falala sosai, wato kuma yana cikin mutanen Madina. Sai ya ce idan dai ba ku manta ba, Abdurrahman ya tambaya akan abin da ya gudana a tsakanin Annabi da sahabin nan wato Anas dan Malik lokacin da ya kasance yana yi ma Annabi hidima. Sannan ne sai Malam Ismaila ya ce ma wannan wato ɗalibi nasa, sai ya ce masa wannan tambaya taka tambaya ce mai kyau sosai, ya kai ɗana. Tabbas abin da ya gudana tsakanin mai hidima shine Anas ɗan Malik da wanda ake yi ma hidima shine Annabi, tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi, wato abin da ya wanzu a tsakaninsu, ya ce tabbas ma'amala ce mai kyau, mai inganci kenan. Sai Malam ya ci gaba da cewa kenan wannan matashiya tamu akan tambayar da Abdurrahman ya yi ma Malam akan abin da ya gudana tsakanin Anas dan Malik da kuma Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, a tsawon wannan shekaru 10 da ya kasance yana ma Annabi hidima.
To sai ɗalibin ya tambaya don su ji yadda labari ya kaya kenan, wato a ƙara sanar da su wani bayani dangance da abin da ya gudana tsakaninsu. To sai malam ya ce lalle wannan tambaya taka tambaya mai kyau ce, domin kuwa wato tabbas abin da ya gudana tsakanin mai hidima shine Anas dan Malik da wanda ake yi ma hidima shine Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wato labarin ta ya shahara ita wannan zamantakewa tasu da suka yi, wato yanayin zama da aka yi da mu'amalar da suka yi da kuma wato zamantakewar da Annabi da Anas dan Malik ta kyautatawa da tausayawa da tausasawa. To wannan zamantakewa tasu ta shahara, ba za a taɓa samun irin ta ba a wannan zamani namu. Ga kaɗan daga cikin wato yadda ta kasance tsakaninsu. Annabi dai ya kasance yana yi wato mu'amalantar Anas ɗan Malik da wata irin kyakkyawar mu'amala da babu wanda ya samu irin ta koda a cikin ɗiyansa, shi annabin kenan. Annabi ya kasance yana yi ma Anas ɗan Malik wasa, har ma yana kiran shi da cewa ya kai Anisu. Suna Anas ɗan Malik, sai annabi ya ce mishi ya Anis, kawar a maka wani kira da lafazi mai daɗi ta yadda za a gyara suna a daɗaɗa shi, sai a riƙa kiran ka da irin shi. Yanzu Anas ɗan Malik mun shi sunan shi Anas ɗan Malik. To idan annabi yana so ya yi ma Anas wato magana da lafazi mai daɗi kuma ya tausasa mai, ya daɗaɗa mishi, ya faranta mishi, a madadin ya ce mishi ya Anas, sai gyara sunan nashi sai ce Anisu, ya Anis ko ya Anisu. Kaga sai Anas ya ji daɗin wannan, an mishi suna mai wato ana sunan da za a kyautatawa kuma a daɗaɗa mishi domin ya farin ciki a ran shi. To annabi ya kasance yana yi mishi wasa har ma yana kiran shi da wannan suna ya Anis. To ya ce mu'amala wato zaman su ya kasance annabi yana mu'amalantar Anas da wata mu'amala, kyakkyawan mu'amala, yana kyautata mishi, yana tausasa mishi, wato kuma wato yana tausaya mai kenan. Da haka mu'amala ce wato wadda ta shahara kuma ta zo a cikin littattafan tarihi wato daban-daban kenan. Anas ya zauna a tsawon wannan lokaci shekara 10, wato ya ji daɗin zama tare da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, irin zaman da babu wani da zai zamna da shi ya samu irin wannan kyautata da mu'amala mai kyau, wato irin wadda annabi ya mishi kenan, ba zai samu irin ta a wani wuri ba. Shi yasa mala ya ce lalle ne tabbas wato annabi ya kasance yana mu'amalantar Anas dan Malik da kyakkyawar mu'amala wadda babu wani wanda ya samu irin ta, har ma kasance yana ma Anas wasa, wato yana kiran shi da wani suna, yana ce mishi ya Anisu ko ya Anis. To wannan suna ne yana kyautata shi domin Anas ya ji daɗin wannan. Yace yana yi ma Anas wasa har ma yana mishi wannan kira da wannan suna. Haka dai annabi wato yake kambama sunayen masoyansa, kuma domin ya koya mana yanda ake tausasa zuciyar masoyi kenan. Yanzu ko da kai misali tare da in kana da masu yi maka aiki, misali kai mai gida ne, kana da yaran aiki suna maka aiki ƙarƙashin ka, to yana da kyau ka riƙa mu'amala mai kyau da su, ka riƙa kyautata musu, kana tausaya musu, ka riƙa sa su aiki gwargwadon yadda za su iya, kar ka sa su abin da ya fi ƙarfin su. Sannan kada ka riƙa matsa musu, kana musu haɗa, kana wulaƙanta su, wannan baya da kyau. To kaga annabi ya mu'amalanci Anas da mu'amala mai kyau tare da tausayi da tausasawa kenan. To da haka annabi yana wannan da ya koya ma al'umma shi yadda ake zamantakewa. Ka riƙa kyautata ma'aikatanka da kuma ɗiyanka, su ma suna daga cikin masu ma hidima, wato ka sa su aikin da suke iyawa, ka kyautata musu, ka tausaya musu, ka riƙa taimaka musu. Haka ma matanka ko ɗiyanka duka, matarka mai hidima ce gare ka, ka riƙa kyautata mata, ka yi mata mu'amala mai kyau. Sannan suna na da daɗin mutum ka mishi suna mai daɗi ta yadda zai ji daɗin wannan. Yanzu sunan shi misali kana da mai aiki sunan shi yana da suna makamancin haka, to sai ka gyara sunan nashi ka riƙa kiran shi da wani suna mai daɗi domin ya ji daɗin hakan. Yanzu za mu gani ɓangaren abin da ya shahi 'yan.